Yaban Zahra binta na uwa sani karsashi, taskoki su buɗe kansu da izinin ta fargaba. A janye gare ni kar na idan sai dilwara, na wanzo cikin tajallin Mahmudu Mujtaba. A yarje da ni ba zan bar inuwar gidanta ba. A ya rabu dan isar Baba Ali shugaba. Tsira jalla ƙarai ga habibin ka sayyadi, Jamilul ma'ani wanda ka baiwa dukan sani. A sa alihi sahabbai na masu hankali, rijalan shiga da himma sirrin shigar da ni. In ji kamar a ce na koma karninsa ai da ni, zaman ɗauke hankali a gaban sidin madani. Buwayi saboda tsantsar aikinsu mai ado, kamanta na dingamo da habibin ka sandani. Sharifai da tarbiyanku nake yin so na je gurin nan da babu komai sai ku da ku da shi. Kuma lamanin zama bigiran so na hauhawa, na ta yabo kullum na dace aikin ku karsashi. Daɗi yayi ta mamaye ni ina tare ni da ku, cikin duniyar rabauta kuke san ku baya shi. A kusan shagarta murna ta ta karuwa, na dace ina da ku a cikin rai ta goma shi. Tajallinki ne a kauni ba za a yi kamar ki ba. Salamun alaiki ya asalin ɗauke damuwa, uwar masu tabbaci Zahra ba za na ki ba. Komai na gare ki saji da sirri maɗaukaka, komai na gare ki saji da sirri maɗaukaka. Ki samun hannunki komai nai sai na ci gaba. A raina da zuciyata ke ce kike akwai, kina shi ni dan Hassan da Husaini ki nai gaba. Ki tafiyar da ni cikin halarorin ki abida, na kai inda ba zato mamaki ya jarraba. Ba za a yi kamar ki ba, babu diya gaban kiya, wacce take da tambarin daraja har da dukiya. Ke ce wanda ba ta yin sabo kafa duniya, babu gida irin na naku natijar mahaifiya. Ku ne masu burge Allah, ku ne abun biya, masu rabo da lafiyar rai taska na auliya. A yafe ni ya Alima a miƙan na zo da shi, in bai yan uwa da dangi tuni na fa kewaya. Tajallinki ne a kauni ba za a yi kamar ki ba. Ina wani biɗar biɗa ne a gare ki sidiya, in samu na warke ciwon kewar ku aliya. Na rantse da wanda ke rayar min da jasadi, da ke hankali ya kwanta ke ce makiya. Adona da ke ya ƙawata ruhin gani da ji, ki kuɓutar da ni ga sharri kuma kar na waiwaya. Duk zafin wuya a san ku da yanayin shiga hali, akwai babu duk suna ni na mance duniya. Ku rayar da ni surayya na daidaita shar da ni, ku samun yawan ku kan ƙirji na uwa uba. Na zama na ki saka a ganni kawai ku kuke da ni, a kullum faɗin ku yayi min ratsi na kai gaba. Zamana haɗa da tashi ku ta bayyanar da ni, cikin ambatan ku in zama harshen zuban zuba. Ku kuma bani hankali na cika ku sharifiya, na mutu gun yaban ki kar a bari in yi fargaba. Ki zo ban da ita a san ki ta jallin tabarraki, kina bani sutura mai suturar da rayuwa. Ina godiya da samun ki a duniyar yabo, harshe na aku yake gaggawa da furtuwa. Baki na kaɗai ya ce gunku hakan yake biɗa, hakun zuciya tana ta muradin ku ba nawa. Kuma wani tsiron karamci jasadi ya bar zato, ina zai zaton ku walla ba zai yau ba ikuwa. Tajallin ki ne a kauni ba za a yi kamar ki ba. Labbaiki ya wanda ke mai daɗi gurin faɗe, tafarki guda a biki kaɗai ne nufi ashe. Da ke kauni ta yi zaman dace, san ku ne gwana yake ba.
Nasara babatun ashe, mamakin ku ne yake ta shiga na gidan ƙwarai. Nake ƙara tafiya da rubutu ina washe, ganyina yana ta ƙara fari nai arziki. Abokai ku bani hannu na ce mu kakkashe, muradin fasai daɗin girma yake a nan da can. Ina ma amin na'am in ji faɗin cikar rabo, in samu haske a ruhina babatin tsaya. Na kulle dukan bukatuna babatin dabo. Faɗima dai a dai a daidai ke ce abin bida, annabi na san ki ke ce sirrin cikar rabo. A baiwar ki ba kaɗan zaharar banki ne titir. Umma abi hake na zaɓa tuni na yi tawakkali, komai in ya faru guna ko ke kula da ni. Na yi tawassali da tsarkin harshen ki kausara, ki ta shigar da ni gidanki a hidima, ki bar ni ni. Na saba da san ki ba zan iya ƙin aikin ku ba. Allah ya daɗe na ƙaunar ku ku sarrafar da ni cikin wanzuwar tajallin halarar ku sayyida. Na zama wani abin da ban zara ki sarrafar da ni. Salati ga mai wa minka ado rabbana ka yi, buwayi ka ƙara yi masa tsira da baibayi. Ga nurul yaƙini sha sirrin ambato da ji, ruhul haƙƙi a